Salamu alaikum. Salamu alaikum, ana sayan gwaiba.
Gwaiba? Taho kawo, ana kwa sayan gwaiba. A'a. Ta nawa ta?
100.
Nawa?
100.
To ke san wanda za a yi? Shin da ina zuwa. An shi ga 600. Kina ji? Kawo mai ita nan cikin ɗaki. Kawo mai ita nan cikin ɗaki.
Ke! Wuce! Wuce zo gida.
Me?
Wuce!
Me awon ka ɗabi'a wai?
Wai kwata ne, wai ba ka jin tsoron Allah wai.
Wai don Allah ya za ka yi mai hakan ga? Kai kuɗi nan da bata kuma gwaiba ta za ta kai min cikin ɗaki. Gaba ɗaya ni sai ya hattire.
Yanzu ga karamar yara haka jawo ka ce ta kai ma gwaiba cikin ɗaki.
Wallahi dai, wallahi ba ka mai adalci ba.
Yanzu kai, don Allah ina so da maka yanzu ga yarinya kamata ba kamata a ce tana makaranta ba.
To ai laihin uwayenta na me yasa sun ka zo mata talla?
To bari ka ja fitan ne.
Eh.
Wagga ɗabi'a da haka cikin shiya, billahi lazi ba shi wa muna ji muna gani mu ƙyale ka.
Ta.
Eh?
Tawo.
Wato duk kiraye-kirayen ga da uwar gidan mai girma gwamna Dr. Mariya Aminu Waziri ka yi na a bar cin zarafin 'ya'ya mata, a hana su tallace-tallace, a bar su shaye-shaye don ka a lalata ɗiya mata, wato kai baka bari.
Kai wa baka fahimce ni na ba.
Nami.
Shin ba ka ganin tallata ta kai? Kuma gaba ɗaya ni sai ya hatire ne sai ta 150 ta 600 na bata.
To aka ja.
To.
Mu dai da tija muke cikin shiya. Kuma kiraye-kirayen ga da ita mai girma uwar gidan gwamnati ta yi.
Dr. Mariya?
Dr. Ita.
Eh.
To shirye muke mu ga mun ba ta goyon baya don tabbatar da tsaftace jihar Sokoto.
Eh. Ai abin da naka niyya ta kai min ita gwaiban nan cikin ɗaki na ba ta kuɗi gaba ɗaya ni sai.
Kai, aka ja kutar ne. Wallahi yanzu wurin hukuma ne in kai ka.
A gomi, salamu alaikum. Kai kuma ya zahi haka?
Yayi zahi.
Yanzu tsaya, don Allah ka yi hankuri. Wallahi dai wagga ɗabi'a na batta. Na rage da Allah ban san haka lamarin ga yake ba. Wallahi inda na sani, wallahi da ban aikata haka, kuma kaga Allah ya tsare ni ma ko aikatawa ba a yi ba.
To, To amma bari ka ja.
don Allah ka yafe min. To.
Tana kira ga a daina irin waɗanga abubuwa na cin zarafin 'ya'ya mata, sannan hasali ma abin ta kaso duk wanda an ɗaya mace ka ba ɗaya mata ba har maza, kowa shi kai ɗa ne makaranta zai samu ilimi.
In ji ita uwar gidan mai girma gwamna.
To duk gwamnonin arewa ka faɗa min matan gwamnonin arewa, matan gwamnan da haka in ba gwamnan jihar Sokoto ba.
Wallahi shi ɗai. Kuma abin ma farin ciki da alfahari ga jihar Sokoto. Na koji ta kafa kwamiti wanda ba a taɓa kafawa ba jihar Sokoto don ɗaya magance wa'anga matsaloli, wanda ya haɗa da lauyoyi, likitoci, sarakuna da jami'an tsaro gami da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Duk gwamnonin da an kai baka taɓa jin ƙwara guda a hadin wanda mata ta hito ta nuna kishi ga al'ummar ta ba.
To shi ne son faɗa ma.
To ni dai A ni dai na bari.
To haka yanzu shi an nuna kishin.
Wallahi na bari. Kuma don Allah da annabi ka faɗa ma uwar gidan mai girma gwamna. Ni dai da nake da wanga haɗi, wallahi daga yanzu na bari.
To ka bari?
Na bari.
Ka tabbata ka bari?
Kuma don Allah da annabi ka ba ta hankuri. Wallahi ban sake ba.
Ai in dai ka bari shikenan.
Wallahi na bari.
Ba shi wa ina kallon ka kana wa gata asa.
Na bari. Wallahi na bari.
Wallahi.
Tara wallahi. Wallahi bari yanzu ma in koma zuwa masallaci ne.
Wannan saƙo ne daga gidauniyar uwar gidan mai girma gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Dr. Mariya Aminu Waziri Tambuwal uwar marayu, wato MTDI.